Ranar 15 ga watan Janairu rana ce ta musamman ga dukkanin sojojin Najeriya, domin rana ce wadda aka keɓe domin tunawa da 'yan mazan jiya. A wannan rana akan taru a Najeriya, musamman babban birnin Najeriya da kuma jihohinmu na Najeriya, domin tunawa da 'yan mazan jiya, ma'ana jajirtattun sojojin da suka rasa rayukansu wajen bauta ma ƙasarmu. A jihar mu ta Zamfara ma, jihohin da aka aiwatar da wannan biki na wannan rana. Bikin wanda ya samu halartar jami'an tsaron sojojin sama da na ruwa da kuma na ƙasa, da ma jami'an tsaron 'yan sanda da jami'an tsaron ciki da jami'an tsaron fararen kaya da sauran jami'an gwamnati da kuma sarakuna. An yi faretin ban girma tare da jawabai masu ratsa zuciya akan muhimmancin wannan rana da kuma abun da ya kamata a yi a irin wannan rana. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara shi ne ya wakilci gwamnan jihar Zamfara da kakakin majalisar dokoki da sauran jigajigan manyan gwamnatin jihar Zamfara waɗanda suka zo suka karɓi faretin ban girma tare da tutoci da kuma sakin kurace domin nuna shaidar zaman lafiya da kuma 'yanci a Najeriya. A lokacin da yake jawabinsa, sakataren gwamnatin jihar Zamfara ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi domin ganin cewa ta tallafa ma sha'anin tsaro a jihar Zamfara, tare da ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar Zamfara tana ci gaba da iya ƙoƙarinta domin ganin cewa an taimaki jami'an da suka rasa rayukansu a lokacin fafatawa. Bayan an gama wannan biki, mun zanta da musamman iyaye ko in ce 'ya'yan wasu daga cikin tsaffin jami'an tsaron da sun ka rasa rayukansu a fagen daga, wanda sun bayyana mana halin da suke ciki da kuma kiransu ga gwamnati da ta shigo cikin lamarinsu domin taimakon iyalansu. Ga dai cikakken shi wannan biki ya gudana a Gusau, jihar Zamfara.
May their souls continue to rest in perfect peace. Amen. It's now time for the solemn part of this parade, which is the wreath laying ceremony. And the first to lay the wreath is no other person than the special guest of honor, His Excellency, the Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, ably represented by the SSG.
Ana gudanar da Malam Suna Aza wannan fulawa, wanda shi ne wato mataimakin gwamna kuma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Mazawaje, zai aza wannan fulawa. Daga bisani shi kan shi mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, His Royal Highness Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, shi ma zai jagoranci aza wannan fulawa daga bisani kuma akwai shi kan shi wakilin
At this point, may I now respectfully request the chaplain services, the Roman Catholic,
da kuma wato Malam ko mu ce Honorable Bello Gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Nafada, wanda shine ke wakiltar mai girma gwamna His Excellency Dauda Lawal a wurin wannan biki na ranar 'yan mazan jiya
Islamic Affairs and the Protestant. The Honorable Speaker is please requested to join at the wreath laying ceremony. Commander 207 Quick Reaction Group,
gudanarwa a wannan ƙasa domin tunawa da
Commissioner of Police and representative of His Royal Highness Emir of Gusau,
ba da gudunmawa wajen samun zaman lafiya wannan ƙasa.
Chairman Nigerian Legion Zamfara State, and Coordinator MIWA Zamfara State Chapter.
Kuma jagoran Honorable Bello Muhammad Mazawaje kuma mai martaba Sarkin
Honorable Chief Judge, please, this is please requested to please join them at the wreath laying ceremony as well. Thank you.
Wanda shi ne a sarkin Katsinan
All serving military officers, warrant officers on parade are please requested to salute while the last post is being played.
shi ma yana kuma muna kawo kai tsaye.
Thank you. Requesting to inspect the parade.
The 2026 Armed Forces Celebration and Remembrance Parade Motto. Nine officers, 106 members of the Armed Forces and the Nigerian Legion of Parade, ready for inspection. Your Excellency.
He has just requested His Excellency to please inspect the parade. He's now making his way to the ranks of the troops on parade. Every serving military officer and warrant officer on parade are to please stand and salute.
Out! National salute!
Other distinguished guests are to please be on their feet.
Present
Thank you.
arms!
Very soon, as you can see, the parade commander is now making his way. We are most welcome.
Our soldiers, Air Force, and all military officers of different categories on moving, working while we are sleeping, both at home and providing the much needed security to the territory.
Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi.
This is the way I wanted to be, oh, this is the way I wanted to be. This is the way I wanted to be, oh, this is the way I wanted to be. Hey, I wanna be a soldier. Hey, I wanna be a rugged. Hey, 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 I wanna be a soldier. This is the way I wanted to be.
Oh, hey, oh, hey, oh, hey, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi.
Omi mi koko mi ko, omi mi koko mi ko, omi mi koko Liberia, omi mi koko Bakassi, omi mi koko Sierra Leone, omi mi koko mi ko. Iyo, iya, iyo, eko ya ya yo. Eko Bakassi, Eko Liberia, Eko ya ya yo. Iyo, iya, iyo, Eko ya ya ya.
Hey, oh, hey, oh, hey, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi, Mura, hi.
Abese o, Abese.
Wonderful.
Abese o, Mama Jelina.
Wonderful.
Mami water say make I no corner water.
Wonderful.
I go corner water, I see something.
Wonderful.
And mama papa say make I no join soldier.
Wonderful.
If I join soldier, I go see wahala.
Wonderful.
But I join soldier, I no see wahala.
Wonderful.
As I join soldier, my morale high.
Wonderful.
As I join soldier, I can't be rugged.
Wonderful. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, Mura, hi, Mura, hi.
It can be one follow, hey. It can be one follow.
Ay, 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 comfort.
It can be one follow, hey. It can be one follow.
Ay, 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 comfort.
Make una hold am o.
Ay, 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 comfort.
Make una hold am o.
Ay, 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 comfort.
Today, today, tomorrow no more. If I die today, I will die no more. Today, today, tomorrow no more. If I die today, I will die no more.
Kai. Zobu,
Zobu, zobu, zobu, zobu, zobu, zobu, zobu, zobu.
I
Go dance with you.
Yeah.
I go play with you.
Yeah.
But I no go touch your jerry. I go make you happy, no going back, no going back. Open the chamber, pata pata. I dey Sai Alabi o, Alabi o, Alabi o. Sai Ubandoma, Ubandoma, Ubandoma. Sai Omolara, Omolara, Omolara. Sai Iyabose, Iyabose, Iyabose. Oli, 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 yo. Shanta. Oli, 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 yo, oli, yo. Shanta. Mun je garin ku mun fi ku rawa. Shanta. In kun zo garin mu yaya kenan? Shanta. Oli, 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 yo, oli, yo. Shanta. Oli, yo. Shanta. Oli, yo. Shanta. Iyole, iyo, iyama, iyo, iyole o, iyo, iyama, iyo. Since morning, iyo, I never chop o, iyo. So so running, iyo, so so jogging, iyo. Iyole, iyo, iyama, iyo, iyole o, iyo, iyama, iyo. Put it come food o, iyo. Your mama cook o, iyo. So so pepper, iyo. So so Maggi, iyo. Babu gishiri, iyo. Mama no dey o, yeah. Baba no dey o, yeah. If you want to fire me, fire make I die. I will never run away from this army. Mama no dey o, dem no dey o. Papa no dey o, dem no dey o. If you want to fire me, fire make I die. I will never run away from this army. This is the way I wanted to be, oh. This is the way I wanted to be. This is the way I wanted to be, oh. This is the way I wanted to be. Left, right, left, right, left, right. Left, right, left, right. Just step. Left, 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 right. Left, right, left, right. Just step. My left, my right. My left, my right. My left, right leg. My left, right leg. My left, my right. My left, my right. My left, right leg. My left, right leg. The kind of jogging, the kind of jogging where we do, it make us forget, it make us forget. Throughout the call, throughout the call. My left, my right, my left, my right, my left, right leg, my left, right leg, my left, my right, my left, my right, my left, right leg, my left, right leg.
The face of the drummer. Because of this, enemy fire often concentrated on the soldiers carrying or defending the guns. If the color bearer fell, another soldier quickly seized the flag and held it up. Capturing the enemy's flag were deemed complete. Very senior officers, officers, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, please may I welcome into our midst this morning the commander. Please may I request that when the color is marching on parade, all serving military officers in uniform on parade and serving warrant officers on parade should please stand and as the number one guard army commander. As I said earlier, he doubles as the parade 2IC and the number one guard commander.
Submitting the parade to the parade commander of today, Major Nwanko.
The 2026 Armed Forces Celebration and Remembrance Parade is photo. Take observe 106 members of the Armed Forces and Nigerian Legion. Ready for taking over. Now.
They have just come to a smart halt at the head of their respective guards. They have just come to a smart halt at the head of their respective guards. For number one guard army, the parade commander, for number one guard army, the guard commander is still the same as the parade 2IC, Captain JT Egberiko. Number one guard sub-guard commander is Captain SP Oko, while number two guard sub-guard commander is Captain Idoko. You can see them marching smartly. As you can see, which is already doing towards the parade 2 officer for today, Warrant Officer Jamilu Shehu. Very soon is going to march smartly, as you can see, which is already doing towards the parade.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ake iya gani, wato wani taro ne na musamman na tunawa da 'yan mazan jiya, sojojin da suka rasa rayukansu a filin daga da kuma
To my right, to my left, to be precise, are the wreath bearers, and that is where they're going to lay the wreaths. And of course, the firing party.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ake iya gani, wato wani taro ne na musamman na tunawa da 'yan mazan jiya, sojojin da suka rasa rayukansu a filin daga.
Very senior officers, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, our troops are now aligning themselves properly. The voice of the conducting warrant officer booming loudly and giving instruction to the troops on parade is Warrant Officer Jamilu Shehu, as the conducting warrant officer for today's parade. What you are seeing now is the troops aligning properly. Parade of this nature, a static parade, is all about uniformity and precision.
The voice of the conducting warrant officer booming loudly and giving instruction to the troops on parade is Warrant Officer Jamilu Shehu, is the conducting warrant officer for today's parade.
Form two ranks. Dressing in open order. Right dress.
What you are seeing now is the troops aligning properly. Parade of this nature is static parade. Look around you closely, you will see gallant officers of the Nigerian Army and the soldiers. For anyone you see here today, that you be senior who is on board presently, the Chief of Staff of Brigade Nigerian Army, Colonel I.A.M. Two, all other officers present here today, all of them are combat veterans, people that fought for the territorial integrity of this our dear country. So we are celebrating them. We are celebrating them today, and we are remembering those who have departed, those who have paid the supreme price all along to protect our dear country.
It is a sacred duty and a moment of deep reflection. It reminds us of the courage, sacrifice, and unwavering patriotism of our gallant officers and soldiers who laid down their lives so that we may live in peace and security. On behalf of the government and the good people of Zamfara State, I pay glowing tribute to all fallen heroes of the Nigerian Army, Navy, Air Force, Police, and other security agencies who served our nation with honor and distinction. Their sacrifices will never be forgotten, and their memories shall remain evergreen in the hearts of a grateful nation. Ladies and gentlemen, Zamfara State has in recent years borne a heavy burden of insecurity in the face of banditry, terrorism, and other criminal activities. Our armed forces and security personnel have stood firm, often at great personal risks. Many of our brave sons and daughters have paid the ultimate price in the cause of restoring peace and stability to our communities. Today, we salute their courage and reaffirm our collective resolve to build a safer and more prosperous Zamfara State. I wish to use this opportunity to reassure our security agencies of the unwavering support and cooperation of the Zamfara State government. We remain committed to working closely with the federal government, the armed forces, and other security stakeholders to strengthen security operations, improve logistics and welfare, and enhancing technologically driven intelligence strategies aimed at safeguarding lives and property. To the families of our fallen heroes, especially the widows, widowers, and children left behind, we share in your pain and loss. Your loved ones did not die in vain. They died in service to humanity and in defense of our collective future. I assure you that the Zamfara State government will continue to support, Initiatives aimed at improving the welfare and well-being of families of fallen heroes. As we lay the wreaths today in honor of our fallen heroes, let us also recommit ourselves to the ideals for which they stood: unity, selflessness, discipline, and patriotism. Let us work together across ethnic, religious, and political lines to promote peace, tolerance, and mutual understanding in our dear state and nation. In conclusion, I call on all citizens of Zamfara State to continue to support our armed forces and security agencies through cooperation, timely, credible information sharing, and respect for constitutional authority. Together, we can overcome our challenges and build a Zamfara State where peace, justice, and development shall reign. May the souls of our departed heroes rest in perfect peace, and may Almighty God continue to bless Zamfara State and the Federal Republic of Nigeria. Thank you, and God bless you all.
Da farko sunana Maijidda Muhammad.
Mi wannan rana ke tuna muku da ita?
Gaskiya mu baƙar rana ce gare mu. Wannan rana baƙar rana ce saboda rana ne mu gare mu ta baƙin ciki. Saboda rana ne da za mu tuno da uban 'ya'yanmu, mazajenmu da suka rasu. To duk ran da za a ce ana rana ce tasu da aka tuno da su, to gaskiya mu gare mu uwaye da 'ya'yan da aka bar mana ba rana ne da daɗi ba. Kamar yadda wannan ya tambaye ni ban iyar masa da amsarsa ba, kai ka shigo mini naka. To ni ce nake jagorantar jihar Zamfara, marayun sojoji da matan da aka na jihar Zamfara.
Me yasa wannan rana take baƙar rana gare ku?
Ai duk inda aka ce maka rana ne na tunowa da wanda ka rasa, ba rana ne mai daɗi ba. Kuma za ka ga mutane, rana ne da za ka haɗu da mutane, abokan aikinsa, abokan mu'amala wanda aka saba cuɗanya da juna ana raye, kuma yau babu shi, gashi kuma ana yi babu shi. To ba rana ne mai daɗi ba. Wannan.
Gashi kun zo a wannan rana, a irin wannan rana me kuke tattaunawa?
Gaskiya muna tattauna abubuwa da yawa. Damuwanmu most especially muna son gwamnati ta shigo cikin tafiyarmu. Idan aka ce irin wannan rana ta zo, ana abubuwa ba da mu ba a cikin jiha, to ya za a yi? Muna ta tattauna ya za mu yi ƙoƙari don gwamnati ta san da mu, ta taimaka mana domin samun sauƙin wasu abubuwa da muke ganin ana yi ba da mu a ciki ba. Don hasali abin da nake tunani ma gwamnati kamar bata ma san da zaman mu ba, bata san da zaman wannan ƙungiya ta sojoji ba.
To wani kira zaki zuwa ga gwamnatin jiha?
Ina kira gare ta idan wannan saƙo namu zai isa gare ta da ta dube mu, ba don mu uwaye mata ba, don yawancin wahalhalun mata na 'ya'yansu ne. Ta dubi 'ya'yanmu, za ta dube mu ne saboda 'ya'yan da aka bar mana. Duk wanda aka ce yana da wani ragama a kansa, to duk wani wahala da zai yi akan waɗannan mutanen yake yi. To mu duk wahalar mu akan 'ya'yanmu ne yake ƙarewa. Muna son gwamnati, muna roƙon gwamnati ta shigo cikin mu domin mu samu sauƙin rayuwa.
Wane hali 'ya'yanku suke ciki?
Gaskiya alhamdulillahi, duk inda muka tsinci kanmu muna gode ma Ubangiji. Idan na ce zan bayyana wasu abubuwa a nan, abun ba zai ɗan yi daɗi haka nan daɗin saurare ba, zan dai taƙaita ko kuma in ce daga dai ɗan wanda na ba da haka, ina ganin dai ga mai saurare dai zai san inda na nufa. Sannan babban abun da nake so kuma na ƙara jan hankalin gwamnati. Muna da 'ya'ya waɗanda muka samu suka gama makaranta ba aiki. Daga cikin aikin da ake fitarwa na jiha muna so mu ma a dinga ɗan sa mu ciki domin 'ya'yanmu su samu shiga. Kuma daga cikin matan, wasu matan sun ɗan yi karatu ko ba nisa, wasu na da ɗan sakandare, Wani bata kai sakandirin ba, tana so ta ci gaba, amma saboda nauyin da ke kanta ba ta iya ci gaba ba. Wani kuma yana da har diploma, wani ma fiye da haka. Cikin matan da aka bari akwai masu takardu. Muna so alfarman aiki ya shigo gare mu. Wanda kuma ba su yi karatu mai nisa ba, akwai ɗan cleaner, wani yana so, ba wai sai aiki babba na ofis ba. Aiki duk inda mutum zai tashi da safe ya san ga inda zai tafi, da ɗan kasuwancin da yake yi ɗan kaɗan, ya taimaka ma kansa za mu sauƙi.
To muna godiya.
Da kuma yaranmu da kuma aurarwan nan da ake yi da jihar Zamfara, a sa mu a ciki. Muna da 'ya'ya da muke so a sa su a ciki.
Muna godiya. It's okay.